Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Makaho kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Nurse ce ta fito tana tambayar, suwa suka kawo Sumayya Abdulsalam shugaba? Miƙewa suka yi, Ammar yana riƙe da hannun Al'amin suka isa wajenta. Gamu. Miƙa musu takardar magani ta yi. Dukta ya ce ku siya maza maza don ana buƙatar su emergency. Hannun Al'amin yana rawa ya karɓi takardar haɗe da tambayar ta. Don Allah ko ta farfaɗo? Ya jikin nata? Eh, ta farfaɗo amma ana buƙatar ku je ku sayi abubuwan nan waɗanda aka rubuta muku. Hannunsa Ammar ya kama suka wuce famasi. Mika takardar maganin suka yi. Karɓa suka yi suka duba. Ruwa ne da allurai ake buƙata sai magunguna. Kuɗin nasu ya kama 7,500. Shi kan abin ya haɗe masa 10 da 20. Ina zai samu kuɗi mai ɗumbin yawa haka har 7,500. Ko kama sayar bayi da shi, bari ya kama ya siyar ya siya mata magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yake ta furtawa haɗe da karɓar takardar balance ɗin. Ya fita tsabar ruɗewa, shi kam ya manta da wani Ammar suke tare. Ammar ne ya biyo sa ganin yana faman lalube zai fita a famasi ɗin. Da sauri ya riƙe hannunsa. Haba ɗan uwa, kar ka ɗaga wa kanka hankali mana. Yana faɗa ya karɓi takardar da ke hannun Al'amin suka shiga wajen biyan kuɗin. Ammar ya biya kuɗin suka karɓi magunguna da ruwa da alluran suka wuce emergency. Suna zuwa suka miƙa wannan nurse ɗin ta shiga cikin ɗakin. Sai a lokacin hankalin Al'amin ya kwanta. Ya yi ta Ammar godiya, shi kam har kunya ma abin ya basa kamar wanda ya basa kyautar miliyan 5. Sai ƙarfe 8:30 aka basu suka shiga. Suka ganta ta farfaɗo an saka mata ruwa da alluran bacci duk da samu ta huta sosai ciwon nata ya lafa. To abokina zan wuce na gari ya fara wayewa, gashi sai kira na ake daga gida. Kasan na shigo jala, na kira gida na ce musu na shigo. Ba komai wallahi, na gode sosai Ammar, Allah ya saka maka da alkhairi. Haba wannan godiya haka ya isa haka mana. Baka faɗa min sunanka ba har yanzu. Sunana Al'amin. Ya ba su amsa. Anguwan da na ɗauke kuke kenan? Eh. To insha Allah zan dawo duba mai jiki. Na gode, na gode Ammar. Sai an jima. Ya faɗa yana ƙoƙarin fita daga cikin hall ɗin, sai kuma ya dawo. Ko gida zan kai ka, ka ɗauko matan kayanta, don ta samu ta canja kayan jikinta, da makilin da kuma brush da abubuwan buƙata. Kai ma sai ka samu ka kintsa jikinka, na kama a firgici ka fito, ko takalmi babu na san har yanzu baka san babu takalmi a kafanka ba. Ya faɗa cikin wasa yana dariya. Shi ma Al'amin dariyan yayi kawai, yana cewa, to mu je wallahi, don ruɗewa kan na ruɗe wallahi. Hannunsa Ammar ya riƙe, suka fito, ya buɗe masa mota ya shiga suka wuce. Suna tafiya suna hira. Amma dai ku sabbin aure ne ko? Eh, yau kwanan mu 4 da aure. Kai, ka ce ango ne da kansa, ko dai mai kasha ne, amarya har asibiti. Dariya kawai Al'amin yayi bai ce masa komai ba. Dan ba zai iya faɗa wa Ammar sirrinsa ba, duk da ya ji bawan Allah ya kwanta masa a rai yana da kirki sosai, kuma za su yi sa'annin juna. Amma hakan ba zai sa ya sake jiki da shi ba, don mutanen duniya ba abun yarda ba ne ba lokaci guda. Sun isa har inda ya ɗauki Al'amin tukunna ya tambaye sa. Sun iso inda ya ɗauke sa da asuba, ta ina ne gidan naku yake? A'a Ammar, sauke ni a nan kawai, na gode. A'a, kai dai kamar kwatance kawai. A'a wallahi hakan ma na gode. Ganin ya nace yasa Ammar sauke sa suka yi sallama. A hankali Al'amin yake tafiya yana ɗan yarfa hannuwansa don ya tabbatar inda yake sa kafansa babu mutum ko wani abu. Inda Allah ya so sama, tsallaken titi aka sauke sa a barin gidansu. A hankali yake tafiya, bai ankara ba ya ji an bangaje sa har ya so faɗuwa ƙasa saura kaɗan. Wani zafi ya ji a yatsansa don ya bugu da dutse sosai. Yatsar tasa sai tana masa zafi sosai. A hankali ya miƙe, jin wanda ya ture sa yana bala'i. Ku wasu irin mutane ne, in ka san baka gani, wani irin rawan kai ne zai saka fito, babu ɗan jagora, babu sanda. Irin haka ne sai kun hau kan titi mota ta bi ta kanku, ku ja mutane jaraban jinyanku. In kun mutu kuma ku sa mutane azumin kafara. Ya faɗa yana tafiya. A hankali Al'amin ya duka, ya taɓa yatsarsa. Jin damshi ya saka shiga na jini ke zuba. Bai damu ba ya ci gaba da tafiyarsa, har Allah ya sa iso ƙofar gidansu ya shiga. Yana shiga cikin gidan ya samu 'yan gidan a filin tsakar gidan, kowa na sha'aninsa. Daga masu wanke-wanke sai masu wanki sai masu kitso, sai masu jan ruwa sai kuma wani group wanda aka haɗa ana gulma ana zagin juna. Ganinsa babu takalmi sannan ga jini a kafansa yana zuba, ya sa Rabi'u fara magana. Kai makaho daga ina haka Abu jaje, yau tun safe mu ga fitanka ba. Kafin ma yayi magana, Iro da ke gefe na goge takalminsa zai fita ya ce, wai fa ɗan rainin wayen nan jiya ina bacci ya zo kusan ƙarfe 1, wai na kai matarsa asibiti ba ta lafiya. Ka ji ɗan rainin wayo, wa ma ya sani ko turmushi 'yar mutane yayi zai zo tsakar dare na tashi na. Gabaki ɗayansu suka saka dariya. Shi kam ƙala bai ce musu ba ya wuce sashin su. Da lalube har ya shiga.
Sai a lokacin ya tuna ashe fa ƙofar a buɗe batta. Cikin ɗan fargaba ya shiga ɗakin cikin tsoronsa. Kar fa 'yan gidan nan su shigo su yi Sumayya sata, dan shi kan ba shi da abin da za a sata. Wayarta da ya miƙa mata jiya dare shi fa laluba a kan gadon, ai kuwa ya ji sa. Hakan ya tabbatar masa babu wanda ya shigo tun da wayan a fili take. Amma da an shigo wayan nan da yake fili haka ai da an saɓe sa. Hamdala yayi ya gode wa Allah ba san ya fita ba. Iban ruwa ya shiga banɗaki yayi wanka, ya saka wasu 'yan kaya ya rufo kofan ya fito, don ba zai iya gane inda kayan nata suke ba. Sandarsa ya ɗauka ya fita a gidan. Hanyar gidan Goggo Amina ya nufa. Yana isa kofan gidan ya tsaya a waje yayi sallama. Can cikin gidan kuwa Khadija tana yi Goggo Amina kitso ta ji sallama kamar na yayanta. Aiko ita ɗin ce. Amsawa ta yi tare ɗaukan hijabinta ta fito waje. Yana tsaye a jiki, isowa Khadija ta yi bakinta ɗauke da sallama. Ina kwana yaya, ya anti? Lafiya alhamdulillah Khadija. Ka shigo mana yaya, Goggo ne kawai a cikin gidan yau. To, ya amsa mata. Ta kama hannunsa suka shiga cikin gidan. Kujera ta ajiye masa ya zauna ya gaida goggon nasu. Ina kwana goggo? Ta amsa masa da kulawa. Lafiya lau Muhammad, yaya iyalin taka? Lafiya alhamdulillahi, sai dai bana jin daɗin jikinta. Jiya ciwon ciki ta kwana, yanzu maka daga asibiti nake. Na zan ɗauki Khadija ta zo mu je ta ɗauka mata kayayyakinta, ko da kaɗan ne zan kai mata asibiti. Subhanallahi, Allah ya bata lafiya. A wani asibitin ne? Amin, a FMC ne, ya amsa mata. Khadija, tashi maza ku je. To goggo, ta amsa mata tana miƙewa. Shi ma Al'amin miƙewan yayi. Hannunsa Khadija ta kama suna tafiya a haka. Yaya, ya jikin nata da sauƙi ko? Da sauƙi Khadija. Yaya, zan bi ka asibitin. A'a Khadija, ki tsaya a gidan namu sai ki dafa mana abinci. Tunda kin ga asibitin FMC ne, babu nisa sai ki kawo mana can. A wani block ne kuke yaya? Emergency ne. Har suka isa gidan nasu suna hira. Ɗakin ta shiga, jakar Sumayya ta ɗauka mabi kit. Ta ajiye tana ɗiban kayan a wardrobe tana zubawa. Hijabi guda ɗaya ta ɗauka mata, sai dogayen riguna guda biyu, sai zane filla-filla guda biyu sabbi ne kal. Ta haɗa mata da t-shirt guda biyu. Ta sanya mata hula guda biyu, sai maclean da brush. Ta haɗa mata da ƙananan kaya, pant, brazier, vest, sannan ta rufe akwatin. Yaya na gama, amma tunda ka ce tun asuba kuke asibitin baka samu ka karya ba ko? Kai Khadija kin cika surutu wallahi. In kin gama kin kawo mana ai zan ci. Amma yaya yanzu fa ƙarfe 9:30 na safe baka karya ba. In ka je asibitin yaya to ka samu ka siya muku wani abu kai da antin sai ku ci kafin na gama. To adda Khadija. Ya haƙuri yaya. Bai ce mata komai ba illa ɗaukan jakan da yayi yana lalube zai fita a ɗakin. Idan Khadija ne ya sauka kan kafarsa. A matsananciyar damuwa ganin yatsarsa a kumbure gashi a kirci sosai. Yaya, me ya same ka a kafanka haka? Tuntuɓe na yi. Kawai ya ce mata yana fita. Fita yi bakin titi yana tare keke da hannunsa. Har Allah ya sa wani ya tsaya. Malam ina zuwa? FMC. Ya ce masa, shiga mu je. Da lalube ya shiga keken suka wuce. A cikin ƙanƙanin lokaci suka isa asibitin ya sauke su a bakin gate. Don in ba majinyaci ba ne ba a keken ba a bari a shiga asibitin. Ya ba mai keken kuɗinsa ₦50. Ya kama hanya yana tafiya. Da lalube ya isa cikin asibitin. Security gate ɗin yake tambaya. Don Allah wani sashi ne zai bi zuwa emergency? Don a lokacin da suka zo da Ammar a mota ne ba zai gane hanya ba. Gashi asibitin faɗi ne da shi, gashi da sashi daban-daban. Ka bi nan ka miƙe har emergency zai kai ka. Hakan kuwa aka yi har isa emergency. Yana shiga ya gane ɗakin da aka kwantar da ita. Ya zo shiga ne ya haɗu da nurse ɗin ɗazun. Tana ganin sa ta rufe sa da masifa. Kai wani irin mutum ne, za ka mara lafiya ka sa kafa ka fice ka bar mu da ita. Tun ɗazu nake ta neman ka, likita ne yake son ganin ka. Ki yi haƙuri, gida ne na je na ɗauko mata kayanta. Me yasa shi ɗayan ba zai iya ɗauko mata ba? Ba sai kai ka zauna ba? Taimako na yayi kuma ya tafi. Je ka aje kayan nata, ka zo likita yana son ganin ka. Da to ya amsa mata. Da lalube ya isa gadon da take kwance, har a lokacin bata farka ba. Juyawa ya fita a ɗakin. Sai da ya fita ne kafin ya tana cewa bai san ofis ɗin likitan ba. Tambayan wata nas yayi, da taimakon nas ɗin ya gane ofis ɗin likitan. Shiga yi da sallama, daktan ya amsa masa. Matashi ne kamar sa. Kai ne kawo Sumayya Abdulsalam shugaba? Eh, ni ne doctor. Ya ba su amsa. Ok, to Sumayya da tana fama da appendix ne kuma ya kumbura sosai, don haka dole a mata tiyata. Ga wannan sai ka je ka biya kuɗin. A take zufa ta fara karyo masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kuɗin zai kai nawa ne? Ya faɗa yana tambayarsa. Ba ni ba ne zan karɓi kuɗin, in ka je wajen za su faɗa maka. Cikin tashin hankali ya miƙe ya fita. Da yake shi mutum ne mai saurin fahimta, da kansa ya wuce wajen biyan kuɗin. Kuɗin nasu ya kama 50,000 ne ya ji an ce masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take ya ji kansa kamar zai rabe gida biyu. Haka.
Haka ne ya karɓi takardan ya wuce, zuciyarsa tana masa rawa. Shi ina zai samu wannan kuɗin? Gabaki ɗaya jarinsa bai wuce 1,500 ba. Ina zai samu kuɗi har 50,000? Ko bashi zai karɓa, wa zai tunkara? In ma an basa, ina zai samu kuɗin biya? Har cikin ransa baya ƙaunar wani abu na buƙata ya tashi a ɓangaren Sumayya ya kasa mata har sai in gidansu sun mata. Duk da bai san dalilin da ya sa duk cikin jala a rasa mijinta za su aura mata sai shi suka zaɓa mata, wanda har yau ya kasa samun amsan dalilin su. Kuma baya so ko da wasa ta sai da wani abu wanda zo da shi daga gidansu saboda gazawarsa wajen bata kulawa. Bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa jin labarin ta ba, bai san ya take ba, muryarta kawai ya sani. Amma ɗan zaman da suka yi da ita yana jin ta har cikin ransa. Ya Allah, ka bani ikon kula da wannan amanan da ka bani. A hankali yake tafiya har ya fita a gate ɗin asibitin. Da taimakon wani almajiri ya tsallake titin. ₦100 da yake aljihunsa ya saya mata ayaba. Guda biyar aka basa, ya baiwa almajirin ayaba guda ɗaya, ya sake tsallakar da shi. Cikin asibitin ya shiga, yana bi a hankali da sandarsa har ya isa ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama a bakinsa ya shiga. Wa alaikumussalam. Ta amsa masa cikin dashashshiyar muryanta, daga ji ka san na marar lafiya ne mai jin jiki. Sannu Sumayya, ya jikin? Da sauƙi alhamdulillah. Sannu, ya sake cewa. Kai kawai ta iya ɗaga masa. Lalube ya fara yi yana neman wajen zama. Kujeran na gefen ka na dama. Na faɗa masa. Laluben daman sa ya ji kujeran. Plastic na roba ne. Ya matso da shi kusa da gadon inda ya ji muryanta. Ya laluba ya ajiye kujeran kusa da gadon saitin kanta. A hankali ya zauna. Sannu Sumayya, ga ayaba nan na siya miki. Ya faɗa yana buɗe ledan haɗe da fitar da ayaban masu kyau guda biyar sai ɓare mini. A'a, ka ajiye. So nake sai na yi sallan asuba, na yi brush, na yi wanka, ko zan ji daɗin jikina kafin na sa abu a bakina. To bara na taimaka miki sai shiga ban ɗakin ki yi wanka ki yi brush, duk na kawo miki har da kaya. To, taimaka min na tashi. A hankali ya miƙe yana lalube har ya lalubo hannuna. Ya kama ya miƙar da ni a hankali. Na sauka akan gadon. Ina takalmina? Na manta ban haɗa miki da su ba. Komawa na zauna a bakin gadon. Gaskiya ni ba zan iya taka tiles na asibiti babu takalmi ba, gaskiya. To ga nawa ki saka. Yana faɗa yana cire min cinyayyen slippers ɗinsa akan in saka. A'a, in na saka kai kuma fa. Babu damuwa, zan tafi a haka. Ba zan saka ba, sai dai ka siya min sabon slippers a bakin gate. Wallahi ban fito da kuɗi ba, sai dai in ka je ta zo, sai ta ɗauko miki. Da to na ba su amsa, na yi kwanciya ta akan gado. Khadija bayan fitan yayanta ɗakin ta fara kimtsawa. Ta share ta cire zanin gadon ta shimfiɗa wani. Daga nan ta share barandan, ta haɗa wanke-wanke ta yi kafin ta shiga kicin. Da yake akwai nefa, ruwa ta ɗaura akan hot plate ta zuba ruwan ta rufe. Ta ɗauko wani bojuwa daban ta ɗaura shi ma. Ruwan ta saka ta rufe, da yake hot plate ɗin mai guda uku ne. Tattasai ta ɗauka da dogo-dogo, sai albasa ta juya a blender. Da yake ta ga yadda Sumayya ta yi ranar da suka shiga kicin tare. Kunnawa ta ta markaɗa, bai laushi sosai ba sai dai irin na miyan taliya. Sannu isasshiya munafukar yarinya. Me yake a ƙofa har yanzu? Na ga fitar makaho tun ɗazu. Ta ji muryar Inna Asabe tana faɗa tana shigowa ƙofar. Inna, Anti Sumayya ce ba lafiya, shine yaya ce na musu girki. Oh lallai, sai dai ke ɗin zai kira don duk gidan nan bawa bawansa. Ƙala Khadija bata ce mata ba. Don ubanki bari na kawo kwano na sai ki zuba min idan kin gama, saura ki saka min kaɗan. Ƙala Khadija bata ce mata ba, ta ci gaba da gyaran wakenta wanda ta ɗiba kofi 1.5. Ke isasshiya, baki ji me nace miki ba ne ba? Na ji Inna. Ta bata amsa. Fita Inna Asabe ta yi, sai ga ta dawo da katon kula, ta ajiye a gaban Khadija ta fita abinta. Ruwa na tafasa ta sauke taliya ɗaya ta juye a tukunya. Gishiri ta saka mishi ta rufe. Ɗayan bojuwan wake ta wanke ta zuba ta rufe shi ma ta saka mishi gishiri. Wani sabon bojuwa ta ɗauko, wato tukunya. Ta ɗauko da mai da albasa tana soyawa. Ta juya kayan miya ta soya sai soyu tukunna ta saka ruwa. Ta ɓare magi ta saka da Onga Classic wanda ta gani a cikin kicin ɗin. Katan ɗin kifi ta buɗe ta ɗauko guda uku masu kyau ta saka a roba. Ruwan zafi ta zuba a ketil, yana tafasa ta juya akan kifin ta bar sa. Sai da ya ɗauki 'yan sakwanni kafin ta tsame sa a ruwan zafin ta sanya shi a ruwan sanyi. Ta gyara shi ta juye shi ta rufe shi ma. Daidai lokacin taliyan ya nuna ta sauke ta juye a kwando ta tsame. Fita ta yi a kicin ɗin ta ɗau omo da sabulu ta haɗa kayan wankin yayanta da na Sumayya har da zanin gado. Ta fita da shi waje ta fara ɗiban ruwa a rijiya tana wankewa. Ta wanke kayan da shi, lokaci ƙanƙani ta gama wankewa ta shanya a igiyan kofan sashin. Kicin ta shiga ta duba miyarta ta ga ta nuna. Saukewa ta yi, ta ɗauki wani kula a katan ɗinsa mai kyau har ɗaukan ido yake yi. Mai guda uku ne ta ɗauka ta wanke ɗayan, ta zuba taliya a ɗayan, ɗayan kuma ta saka miya. Waken kuma shi ma ta juya shi a ɗayan kulan. Kwando babba na zaɓa mai kyau na jera kulan abincin a ciki.
Sai lokacin ta tana da kula Inna Asabe ta zuba mata. Nan ta shiga ɗaki.
Fridge ta buɗe ta ɗauko drinks guda biyu da ruwan gora guda biyu. Ta haɗa a cikin kwandon da plate guda biyu da kuma cokula guda biyu. Wanka ta shiga ta fita ta mai da kayan ta zo da shi. Jin ana kiran sallan azahar ne ta yi alwala ta yi sallah. Ta ɗauki sallayan ta ninke. Tana ƙoƙarin rufe ƙofar ne sai ga Inna Asabe. Tana zuwa kicin ta nufa. Ta buɗe kulanta. Ganin an saka abincin da yawa a ciki ya saka ta ɗauka ta yi gaba abinta. Rufe ƙofar ta yi ta ɗauki kwandon ta fita. Sashin shi ma rufe shi ta yi ta riƙe kiɗin a hannunta. Fita ta yi da shi lokacin ƙarfe 1 na rana. Hanyar FMC ta kama da kafanta. Har lokacin muna zaune da shi, an zo an sake saka min wani ruwa. Yana zaune cikin yanayinsa. Duk da na saba ganin sa sanyi-sanyi, amma na yau ya fi na kullum wanda ban san dalili ba. Jin an fara kiraye-kirayen sallah ne ya saka shi ya tashi. Yana lalube yake ce min bari ya je ya yi sallah. Da to na amsa masa. Fita yayi ya je masallaci yayi sallah. Ya zauna a gun. Sai ƙarfe 2 ya miƙe ya nufi hall ɗin emergency. Har yayi nisa ya ji muryar Khadija daga nesa tana kwala masa kira. Juyawa yayi saitin inda ya jiyo muryar tata. Ya tsaya har ta ƙaraso. Khadija, kin iso ne? Eh yaya, na ƙaraso tun ɗazu amma ban gane ɗakin da kuke ba. Mu je to Khadija. Ya faɗa yana tafiya. Ita ma binsa ta yi a baya. Yaya, ya cikin nata? Da sauƙi Khadija. Yaya, ya ranka cikin damuwa ne haka, me yake faruwa ne? Ko kuɗin magani ne baka da shi? Khadija, idan zan samu kuɗin magani? In banda Allah ya rufa min asiri, ya haɗa ni da wani bawan Allah ya biya mini ko kuɗin magani bani da shi. A ina ka san sa yaya? Ban san sa ba. Ya dai ce min sunansa Ammar. To, me ke damun ka yaya? Wallahi Khadija, appendix yake damun antinki, kuma kuɗin operation ɗin ₦50,000. Shine abun yake ɗaga min hankali. Ban da ko sisi, ban da abun da zan siyar na biya. Amma yaya, ba ka gani gara faɗa wa anti tunda ba ta rasa kuɗi a hannunta ba sai ta biya. A'a Khadija, kar ki faɗa mata. Yanzu ina son in mun je ki zauna a gunta ne, ni zan fita ko Allah zai sa a samu bashi. Haba yaya, wa zai baka bashi tsakani da Allah fa? Kai da ko sisi baka da shi? In ban da mangoron da ya rage jiya, wa zai baka bashi? Khadija, ki dai ki taya da addu'a na Allah ba sa karewa. Haka ne kam yaya, Allah ya sa ka samu. Yauwa, amin Khadija ta. Daidai lokacin suka iso ɗakin, shigowa suka yi ina kwance. Sauke kwandon Khadija ta yi tana gaida ni. Anti ina kwana? Lafiya lau Khadija. Ya jikin naki anti? Da sauƙi alhamdulillah. Khadija ki kira mun na su cire min wannan ruwan na samu na yi sallah. To anti, ta ce. Ta fita. Sai ka da nurse ɗin sun dawo ta cire mini. Khadija, haka dan ki zauna ki bani takalminki, bara na shiga toilet. To anti. Takalmin nata na saka, shi kuma ya cire takalminsa ya ba wa Khadija ta saka. Yana luɓi bakin gadon ya zauna. Da taimakon Khadija na shiga ban ɗakin. Ta koma ta kawo min brush da makilin da kayan da zan saka. Wanka na yi, na yi brush na yi alwala na fito a hankali. A hankali nake takawa ina bin bango har na buɗe ƙofar na fito. Da sauri Khadija ta taso ta zo ta taimaka min. Ta shimfiɗa min sallayan ta zo min da shi. Ta miƙa min hijabi na saka na tada sallah. Har asuba da ake bina na biya sannan na cire hijabin. Khadija ta miƙa min hula na saka. Sannan na tashi na koma kan gadon na zauna. Da sannu suka bi ni dukkan suna haɗa baki. Khadija takalmin ta saka wanda na cire ta ba wa Al'amin nasa. Abincin ɗiba min a plate ta miƙa min. Khadija ba wa yayanki abincin nan ba zan iya ci ba, bakina babu daɗi sam. A'a Sumayya ki karɓi abincin nan ki ci. Ai ba a yin jinya sai da abinci. Al'amin ya ce. Gaskiya ne anti, rabonki da abinci tun jiya fa. Ta faɗa tana ajiye min. Wallahi Khadija ba zan iya ci ba, ki dai bani ayaban na ci. To anti. Ayaban ta bani na samu na ci guda uku. Ta miƙa mini fresh milk wanda zo da shi daga gida na sha rabi. Plate na abincin ta bani na miƙa masa. Karɓa yayi yayi bismillah ya fara ci. Khadija, ya na ga kin zauna? Ki yabi abincin mana ki ci, na bata umarni. Iba ta yi ta fara ci. Yana gama cin abincin ruwan gora ɗaya Khadija ta bashi sannan ya sha. Khadija, ki zauna da antinki bara na fita sai na dawo. Ya faɗa yana tashi yayi hanyar waje. To yaya, Allah ya ba da sa'a. Amin Khadija. Ni dai da ido na bisa har ya fita. Na juya ina kallon Khadija. Khadija, wa ya biya kuɗin magungunan nan har da ruwan da aka saka min? Ni ma ban sani ba anti, yanzu na zo sai dai ki tambayi yaya. Shiru kawai na yi na koma na kwanta. Al'amin bai jima da fita ba, sai ga wani matashin saurayi baƙi kyakkyawa mai matsakaicin tsayi da jiki. Ya shigo ɗakin da sallama a bakinsa. Amsawa Khadija ta yi. Ni kan hannuna saka na ɗauki hijabi na wanda na cire a jikin ƙarfen gado na saka. Shigowa yayi. Barkan ku dai, ya jikin Sumayya? Mamaki ne ya kama ni. Ina kuma wannan bawan Allah ya san ni? Da sauƙi alhamdulillah. Allah ya ƙara sauwaƙewa. Amin.
Na ce masa, Al'amin ya fita ne? Eh wallahi ya fita yanzu nan, ba ku haɗu ba? Khadija ta ba su amsa. A'a, ba mu haɗu ba. Ko kai ne Ammar? Ni ne. Halal labari na ya baki, kika yi saurin gane ni. Eh, ya faɗa min abin alherin da kai mana, Allah ya ƙara buɗi. Amin. Ni dai shiru na yi na basa da Khadija suna ta hira kamar sun saba da juna. Khadija, ni ka ina ga zan gudu fa. Har yanzu Al'amin bai dawo ba, gashi ina so mu yi sallama. Tafiya ne ta kama ni wallahi, gobe zan wuce, shi yasa na so mu haɗu kafin na wuce. Ya faɗa yana ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa Khadija. Ga wannan ba yawa, a sayo mara lafiya lemo. In yayin naki ya dawo kice ina gaishe shi. Mun gode, Allah ya saka da alheri kuma zai ji saƙonka. Allah ya sa, ya ce yana nufar ƙofar zai fita. Na gode. Na ce masa ba tare na ɗago na kalle sa ba. Ganin irin kallon da yake mini kamar ya samu TV. Tun ɗazu da suke hira da Khadija idansa yana kaina. Ba komai ya ce ya sa kai ya fita. Bayan fitan Ammar, Khadija ta kira kuɗin ta 10,000 ne. Miƙa min ta yi, an cika kuɗin. Ajiye Khadija, in yayanki ya zo sai ki basa, tunda shi ke fama da zirga-zirgar asibitin. To anti, ta bani ansa tana ajiye kuɗin a cikin akwatin kayana. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Ga fa 10,000 dai sun samu daga 50,000. To ta ina 40,000 ɗin nan za su fito? Kuma wannan kallo da Ammar yake mata me yake nufi? To dai ya fita a idonmu. Ko ya kuka ce masu sauraro, ya fita a idonmu, wannan matar makaho ce. Sai mu tara kashi na gaba da yardan Allah domin jin yadda za ta kasance a tsakaninsu. Ku huta lafiya, muna godiya da lokacinku, sai da safenku.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.